Bismillah. To, akwai wani ya ba da ₦500 sadaka fi sabilillahi, wato saboda ɗansa, a sha sa ɗansa cikin addu'a, da fatan Allah ya karɓi wannan sadaka ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي اللهم تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana. Muna roƙon sa ya gafarta wa magabatanmu, iyayenmu da muke tare da su, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya sa mu rabu da duniya lafiya. Gabanin mu fara jawabi, da minti 40 aka ce, kuma an tada ni da minti 38. To, ban sani ba yadda abin zai kasance. Na mun kusa lokacin da kanmu za mu yi ƙara wa kanmu ɗan lokuta kaɗan ko ne sai mu yi haƙuri haka. Saboda jawabin akwai nawa, akwai kuma na majalisar malamai, akwai kuma sako na mutanen gari. Wannan sako na mutanen gari, cikin ikon Allah, da mutanen jiha da ma mutanen ƙasa baki ɗaya sai suka tura wajen shugaban gudanarwa na ƙasa, wanda duka shi ya isar mu cewa a isar da waɗannan saƙonni. Kaga sai na ga lokacin kuma kamar minti 2n ba zai isa ba. Farko ni madadin kaina ina mai godiya ma Allah madaukakin sarki da Allah ya sanya ni cikin mutanen kirki, kuma muka samu tarbiyya ta kirki, kuma har Allah ya kawo mu wannan lokaci, Allah ya kalubalance mu. Allah ya nuna godiya. Madadin malamai da muke tare da su suka ce a gaya ma mutane iyayenmu waɗannan su suka karantar da mu, kuma su suka sa muke zama muke kwatanta karantar da mutane. Wannan abu kamar yadda malamai da suka gabata su suka karantar da mu suke cewa kaddara ne, kaddara ne, kaddara ne. Idan muka taru muka ce a ba mu yarda ba saboda nauyi ya yawa, kaga ya nuna ba mu fahimci karatunsu ba, ko kuma abin da muke gaya muku ƙarya ne, ko mun yaudari kanmu. Saboda haka suka ce mun ce, to alhamdulillah, an yarda da wannan kaddara, muna roƙon Allah ya taimake mu kuma baki ɗaya.
Amin.
Kashin wannan kuma malamai suka ce a faɗi a faɗa wa al'umma gaba ɗaya, ƙalubalen ba na waɗanda aka zaɓa ba ne. Saboda Allah yana kasa al'umma ya ce kashi kaza ta wuce, kashi kaza ta wuce, kashi kaza ta wuce. Wannan al'umma da ire-irenmu, da waɗanda suke yayinmu, da waɗanda suke ƙannanmu, lallai gaba ɗaya aka ƙalubalance mu. Ƙalubale ne gaba ɗaya. Saboda haka kenan kowa zai yi aiki. Idan mun kai miliyan, to aikin mutane miliyan ake buƙata. Idan aka samu babu guda ɗaya a ciki, to Allah ya san wanda bai yi aikin ba. Ko ba a nuna shi a nan ba, za a nuna shi a can. Saboda haka in baka yi ba, dama aikin na Allah ne. Saboda haka kuma gibin da aka samu, in ma ba wanda ya gane a nan, shi wanda ya ɗora ma aikin ya gane, kuma akwai lokacin da zai bayyana maka. Kuma bayan ka sani kuma za a nuna wa kowa. Wannan a taƙaice ne saƙon majalisa. Wato abun mamaki, mu taru mu yi godiya ma Allah. Da mutanen da suke zaune a gari da jiha, da 'yan garin waɗanda suke wani guri, kamar za mu faɗa sai a ce Abuja, kuma mutanen wasu guri daban-daban, sai suke mana shaida na alheri mu mutanen garin. Ya kamata mu gode wa Allah, kuma ya kamata mu nuna mun gode wa Allah. Sun yi mana shaida bisa abubuwa masu yawa. Cikin abin da suka mana shaida cewa suna zata mana alheri, Abin da yake na alheri ne da ci gaba za mu iya kawo shi. Haka suke faɗa. Kuma an yi mana yabo, shi shugaban malamai shi da kansa yana cewa aiki da ilimi, a yi karatun a yi aiki da shi sai jihar Yobe. Kaga alhamdulillah, ya kamata kuma mu nuna mun riki wannan. Sun kira shugaban gudanarwa ta ƙasa a Sheikh Nasir Abdulmuhyi, suna gaya masa cewa lallai in aka ɗaga local government a matsayin ta na local government duk a Najeriya inda Izala take, muna kan gaba. Inda a mataki ne na local government muna kan gaba, amma wajen aiki kuma muna da ɗan gibi. Abinda suke gaya masa, me yasa suke faɗi? Ko da makwabtanmu Gombe, idan ka je ka shiga cikin local government ɗinsu, za ka ga ba matsayin local government ake duba ba yanzu, gasar aiki a matsayin rassa ake yi. Reshe kaza tana da motocin aiki kaza, in ana tafiya inda ake tafiya da mota duk za ta kai, suna da motar da za ta je gurin. Amma mu kaga jannan da ake faɗa lallaba ta muke yi, motar aiki cikin gida ne muke lallaba ta ake tafiya da ita. Kuma banda yan waɗansu jihohi, mu kanmu sun gaya wa malam suka ce wallahi in ana sayan jirgi a tafi wa'azi da shi, mu local government mun fi ƙarfin saya. Abinda mutane suke faɗa masa, mun fi ƙarfin saya. Kaga an ce ka kai ai kamar ba mamaki kawai wani lokaci da kyar ce to mun fi ƙarfi. Jama'a, lokacin da aka karɓi sunna, kira sunna a wannan gari ƙarƙashin wannan ƙungiya, ba mu za a tambaya ba. Akwai lokacin da bamu da taku ɗaya na ƙasa, taku kafa ɗaya, 1 feet, ba mu da shi. Haka ne ba? Yanzu kwa ai kaga yanzu iya filin nan daga haya Islami zuwa ƙarshen NCD, in aka ce ba bulo ko ɗaya a gurin, nawa za ka sayar in aka baka dillanci? Eh, ni dai ban san kuɗi ba, da yake ni albashiri ne.
Allahu Akbar.
Amma dai na san kuɗin yana da yawa.
Gaskiya ne.
To ga gine-gine kuma. Waɗannan iyaye namu, cikin yardar Allah da jajircewarsu aka samu waɗannan gurare.
Gaskiya ne.
Masallacin Juma'a muna da na ɗaya, na biyu, har na 10. Kuma duk cikin waɗannan iyaye namu ba wanda ya isa yanzu ya tashi ya ce ma kamsu salawat guda kaza ne, sai dai a yi kirdado. Duka mun samu wannan daga wancan tafiya zuwa wannan tafiya. Abin da yasa na ce mana ƙalubalantar mu aka yi da yayin mu da mu da ƙannan mu, mu kuma yanzu me za mu yi a wannan lokaci namu da Allah ya kalubalance mu? Inda ana kaiwa ƙarshen ci gaba, sai mu ce an kawo ƙarshe na ci gaban da ake so a samu. Amma Allah yana canjin zamani kuma yana kawo mutane da wani irin tunani da za a canja na neman wani ƙarin ci gaba. Abin da ya fi duk wannan abin da iyayenmu suka gabatar wanda muke gani a fili, wallahi shi ne fitar wa mutane shirka da fahimtar da su addini. Duk ya fi wannan ci gaba. Kai yanzu in ba an fahimci karatu ba, yanzu ma kaɗi taron nan inda da ne ma ka ce a cire guru da laya, sai cika guru kura. Amma Allah ta'ala ya raba mu da wannan abu gaba ɗaya. Wallahi ya fi wannan ci gaban gaba ɗaya. Iyayenmu da suka gabata, dukkanmu nan da yi musu addu'a na alheri, mai musu godiya. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Idan ka ɗauki mutum za ka yi masa adalci, sai ka kwatanta alherinsa, ka kwatanta sharrin, ko kuma ka kwatanta kuskuren, dan ba za mu ce sharri. Dan adam sai ya manta da alherin ka tara da rabi, sai ya riƙe kuskuren ka rabi, sai ya ta tafiya da shi. Ba mamaki ya zama dalilin shiga wutansa. Kuma malamai na hikima suna cewa walasta bi mustabiqin akan la talummuhu ala sha'afin ayyu rijalil Muhazzab. Babu mutumin da zaka daga a duniya in ka cire annabawa da manzanni ka ce ba shi da kuskure.
Ko ɗaya. In kuma haka ne, to wani mutum ne za ka ce yanzu shi ne mai tsarki? Kaga kenan duk mutane za ka halaka suka ce babu mutumin kirki. To duka ka ce duk duniya ba mutumin kirki, to kai kenan kai kaɗai ne, ko kai ɗin ma na banza ne? Saboda haka mu duk da malam yana cewa a yafe musu, a yafe, alherin gashi nan mun faɗa kuma ido kowa yana gani. Kuma Allah shi da kansa ya ce in an ɗora mutum akan aiki, to duk abin da aka yi a ɗan kula da shi, a yi masa wani abu. Waɗannan ayoyi ne zahiri. Jama'a, ƙalubale muka ce ya hau kan mutuka. Farkon ƙalubale, waɗannan iyaye namu sun mana gata. Ko ka san gatan da suka ma? Idan kai tela ne, suka ce to tun da kai ɗansu ne, sun ɗauke ma aikin, za su yi maka na ɓangaren telancin. In kai makeri ne, sun loda aikin a kansu. In kai kafinta ne, sun loda aikin a kansu, wai saboda su yi maka gata, kai ɗansu ne. In kai mai kuɗi ne, in kai direba ne, in kai makaniki ne, in kai waye ne, duka sun ɗauki nauyin, suka ce a tafiyar saboda kai ma ka yi tafi ka samu ka shiga gidan aljanna. Mu in Allah yadda kai tela, to a cikin wannan tafiya kuma kwamiti za mu naɗa ma duk aikin da ya taso na tela, babu malamin da zai shiga. Ku za ku haɗu ku yi kayan ku. Idan ku makera ne, idan aikin da ya taso na makera, to babu malami, babu wani uban ƙungiya da zai je ya shiga ya muku aiki. Kuma ba ku yi ba, Allah zai tambaye ku, kuma mutane suna gani. Makanikai, kuma aikin ku ya taso, malami ba zai ma, saboda malami yana nashi.
Allahu Akbar.
Kullum muna da majalisu. Malam yayi magana shekaran jiya da ake haɗin goma. Lissafin da aka yi, muna da masallaci 10, muna da ko za a yi wa'azi duk iya na juma'a sau 10 rana ɗaya, sau 51 da muke da shi, sati 52 kuwa an yi wa'azi 520 a shekara, iya na juma'a kaɗai, banda sauran karantarwa da ake bayan magariba, bayan la'asar da asuba. Mun yi shaida malamai suna nasu. Saboda tun da suna nasu, to za su ci gaba da nasu, kai kuma za a baka naka. Haka ne ko? Muna shaida, Allah yana shaida, ‘yan agaji duka ga sunan ko da yaushe suna nasu. Saboda haka su yi iya ƙoƙarin su, saboda haka kowa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu duba hikimar musulunci. Akan raba aiki. Wani lokaci yadda iyayenmu suke yi, haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake. Sai ce a taro, a taro, a taro, a taro, a zo, sai a gabatar da aiki. Wani lokaci kuma sai ya ware, sai ce ya san masu baiwan, amma sai ce to ga aiki kaza, wa zai zo ya mana? Ai ya san masu aikin, amma sai tambaya cewa zai zo ya mana. Man yashtari bi'ra Ruma falahul janna. Wa zai saya ko wanda ya saya yana da gidan aljanna. Waye mai sayan abu ya bayar ba sai wanda Allah ya bashi ba? Annabi wani lokaci yakan ware ya ce ku je ku yi aiki, wani lokaci kuma yake cewa ku kawo ai aiki. Saboda haka wannan ƙalubale ne da yake gaban mu. Shawarwarin da aka ba wa shugaba na gudanarwa kuma aka ce a sanar mu tabbatar ma al'umma kowa ya zo ya yi aikinsa. Muna da ƙalubale, kaga yanzu motar nan lallaba ta zaɓe suwaye masu sayan mota, waɗanda Allah ya musu wadata, wadatar nan daga 5, 10, 20, abin da za ka iya bayarwa. Kuma dukkan zamaninnika da duniya in muka kalla, da kuma ba ma duniya ba, in muka sa ƙasar mu gaba, malam yake cewa gurare daban-daban suna ba da shawarar waɗanda Allah ta'ala yi musu wadata, saboda iya zamanin da Allah ta'ala ya yi maka. In ka waiwaya bayan kaɗan, muna tare da wasu mutane da wayansu bayan Allah ya da su Alhaji Hamisu, ga Alhaji Abdullahi, ga Alhaji Abdullahi, ga Alhaji Ibrahim mai karanzir.
Allahu Akbar.
Na sani yadda muke da baka iya alifin ba'un ba sai ka zauna wani ba. Wallahi su ma akwai lokacin da aka yi kuna tambayar kuɗin sabulu ko ba ka tambaya?
Kuna tambayar kuɗin abinci lokacin da kuke ƙarƙashin wasu. Yau Allah ya muku baiwa. Yadda muka faɗi, kowa za a raba masa aiki. Ku yi gata ma addinin Allah. Tattare ya ku ya ku, ku je ku yi shawara, ku samu shugaba, ku samu ma'aji, ku samu komai.
Allahu akbar.
Sai dai mu gani.
Allahu akbar. Allah tabbatar.
Kuma Allah ne ce in ka yi, shi ya gani, zai nuna wa manzo, zai nuna wa masu imani. Akwai abin da gwamnati suke da waɗansu wanda hikimar ta ce, amma mu ba ma yi, kuma an fara waɗansu gurare daban-daban. Idan mutane da yawa suka haɗu suka yi aiki, sai mu karɓi aikin a yi ta yi, shi kenan. Misali, mutane da yawa suka haɗu suka sayi mota, sai mu ce wani da wani Allah ya saka musu, amma mutum guda da ya saya, kan rubuta wannan alheri daga wani ne. Hikimar ita ce duk inda mutumin kirki ya gani zai masa addu'a. Wannan hikima ce mai girma. Yawwa, idan kuka rubuta, duk inda aka shiga, dama ana ɗaukan motar ne a shiga gurin mutanen kirki da su. Wala duk wanda ya iya karatu ya gani a ce wanda duka wannan Allah ya kara masa arziki, wannan Allah ya ji iyayensa, wannan Allah ya bashi kariya, Allah ya saka masa da aljanna. Addu'o'in mutanen kirkin nan Allah zai karɓa.
Insha Allah.
Jawaban suna da yawa, amma ƙarshe akwai magana guda ɗaya. Jama'a, duka sunayenmu, idan mutum yana da suna guda uku ko huɗu, wani za ka ji ƙarshen sunan sunan garin su ne ko ƙauyen su. Wannan ba haka kawai banza kawai dan wai kai ɗan garin ne kawai, a wani ƙalubale ne gare ka. Ana sanya gari Ummul Qura dan hasken da yake cikin garin ya yaɗa waje. Amma mu muna da babban kuskure wanda na yi ta ba da shawara da yanzu kuma ya kamata duk ƙalubalen mu fuskance shi gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Idan za ka iya, mun kama aiki a gaba daidai, alhamdulillah. In za ka iya sayan mashin, ka sayi mashin, kin yana gurinka. Ka sayi lasifika da amplifier a sito ɗinka. Garinku, kar ka mutu a je a ce baka kai alherin tauhidi a garinku ba. Idan ka keɓe su, mu kuma ga wannan da mutane, wallahi ɗin nan duk wanda aka tura shi zai je, idan ka buga ka je ka dawo, ya je ya sa sai sati. Idan kai shekara, wallahi in ka je lahira za ka yi da na sanin ina ma da mashin nan 100 ka saya tura wa mutanen ƙauye ka.
Allahu akbar.
Za su fahimci karantarwa.
Insha Allah.
Wallahi amana ne gare mu, dukkan mu amana ne gare mu. In mutum ɗaya zai iya yi, in ba za ka iya ba, ku da kuka taru kuka fito daga lungu, ku haɗu ku san yadda za ku yi. Mu dai za mu baka almajiri ko malami daga cikin malamanmu, kuma dan ya je ya kwana ya karantar da su, ya dawo sati ma ya koma, ba mamaki in yayi shekara kuma sai an ƙara wani zaɓe nan gaba. Wallahi muka yi shekara muna wannan ko shekara 2, mutanen nan na karkara wallahi za su fahimci.
Insha Allah.
Za su fahimci tauhidi. Kuma in ba mu yi ba, wallahi Allah zai tambaye mu. Mutane uku: da iyayen ƙasa, da malamai, da wanda Allah ya musu wadata. Iyayen ƙasa, abin da ake buƙata daga gare su shine su ba da goyon baya. Kuma yanzu tun daga masu unguwanni har zuwa manya-manyan iyayen ƙasar masarakuna sun goyi bayan mu shiga kowane lungu mu isar da sako. Kaga su sun sauke nasu, mu ma a shirye muke. Ɗalibai ga sunan da Allah ya yi musu basira, muna nan muna shirye, ko da kwana ɗaya ne za mu iya shirya timetable da za a riƙa fita ana shigowa. Kuma masu wadata ƙalubale ne gare ku, da kuma waɗanda za su iya haɗuwa ɗaya biyu su yi don wannan aiki ya ci gaba. Muna fatan Allah ya mana jagora. Sauran abubuwan da ya kamata mu isar mu ba da lokacin Allah ya yarda za mu riga haɗuwa muna isar ma juna don mu gudu tare sai na tare. Allah ya mana jagora. Allah ya saka da alheri. Allah Maɗaukakin sarki kar ya bar mu da dabara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allah baka nasara.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, jama'a mu saurari jawabin su da san malamai a wannan taron da meeting. Da fatan Allah sa da alkhairi, kuma wanda ya kawo ƙarshen gabatar da wannan taron a wannan lokaci. Sai wani karon kuma Allah ya kawo insha Allah. Allah mu yi akan.